Wato mutanen yankin ƙasar Ilori Yarbawa ne wajen tarihi da harshe da asali. A da can ƙasar dukkanta tana cikin yankin ƙasar Alafin na Oyo ne, wanda hedikwatar sa take Oyo tsohuwa, wurin da yanzu yake kusa da kan iyaka na yanzu. Wakilinsa a Ilori a wajen ƙarni na 18 wani mutum ne da ake kira Afonja, wani sarkin yaƙi. Wato wajen farkon ƙarni na 19 sai Afonja ya tada wa Alafin ƙayar baya. A cikin 1817 ya nemi gudunmawar barade daga arewa. Waɗannan barade kuwa Fulani ne da Hausawa, waɗanda Alimi ke shugabantar su, shi kuwa Bafulatani ne da Sokoto. Da taimakonsu Afonja ya sama wa Yarbawan Ilori 'yanci. Daga nan kuma sai ɗan Alimi da ake kira Abdulsalami ya kashe Afonja, ya haye kujerar sarauta ya zama sarki. Ƙasar dukkanta ta ɗauki sunanta daga garin Ilorin, amma akwai bambanci tsakanin mutanen arewacin da yawanta kashi 2 cikin 3 ne, wadda a tsakiyar ta wurin Ilori yake, da kudancinta da yawan kashi 1 cikin 3. Mutanen arewacin su ne ake kira Ilorins, na kudu kuma ƙabilu uku ne: Igbolos, Igbominas da kuma Ekiti. Su duka Yarbawa ne, amma a rarrabe suke cikin babbar ƙabilar. Bayan Abdulsalam ya hau gado, Alafin ya yi iyakar ƙoƙarin maido ƙasarsa, amma a wani mummunan yaƙi da aka yi har kusa da ƙofofin Ilorin kanta, sarki tare da taimakon dakaru daga Gwandu suka ci nasara akan ƙabilun kudu. Wannan ya faru ne a cikin 1837. Aka rushe tsohuwar Oyo, Alafin kuma ya ja da baya ya koma garin da yake yanzu. Daga nan aka mulkin Ingilishi, yaƙi ya ƙare, aka ci Ilori a cikin 1897. Sa'an nan cikin 1900 aka haɗa Ilori da jihar Arewa. A cikin 1936 aka mayar da Otun cikin lardin Ondo. Sauran ƙauyukan Ekiti suka gwammace zama tare da Arewa. Da aka ƙara matsa maganar sauya kan iyakar Ilori, sai gwamna Sir John Macpherson ya yanke hukunci cikin watan Satumba na 1952 cewa ba za a sauya kan iyakar Ilori da jihar Yamma ba. Daga ƙarshe dai Sir John Macpherson ya roƙi waɗanda abin ya shafa su tuna cewa kan iyakar ƙasa da ake magana kanta ba kan iyaka ce tsakanin waɗansu ƙasashe waje biyu ba, amma ƙasashe ne da ke tsakanin jihohi biyu waɗanda su duka suke cikin dunkulalliyar ƙasa ɗaya. Saboda haka yana fata ba za a sake waɗansu surutai marasa kan gado akan wannan ba.